Sai ya ba sai ta bashi ɗan kwalinta. An zo da safe ana karatu, ana jan mashi karatu, ana yi karatu, sai karuwa ta shigo ta ce salamu alaikum. Mutane suka ce mutumin banza ta miki ba mori. Sai ta kai ba da ku nake ba, da ogan ku nake. Malam da kai nake magana munafiki ka kai kan. Malam ya ce ja karatu mu. Ta ce wallahi ba za a yi karatun nan ba sai ka saurare ni. Malam jiya ka ce za ka yi kuma da kuɗi na ba ka yi kuma da me ka biya ni kuɗin kwana na. Sai ce na mai bai Allah ban san ki ba. Ta ce kai amma malam kai munafiki ne. Sai ce ki akwai almajirai za su dake ka. Ya ce a'a ku barta. Sai shehi ya ce to dakata ina zuwa. Sai shiga ɗaki ya fito ya ce to ga ɗan kwalin ki dai. Sai su ga ɗan kwalin suka ce ashe da gaske ne malam wannan ya kwashe littafi shi wannan ma iska ne. So kwashe ɗaki suna kwashe littattafan shi malam ya kulle zaure ya ce to a sauka lafiya dama kwana ne aura juna kwana da sasa. Ka san shi malamin fikihu yana ƙona kanshi ne, yana haskaka wasu, shi yana ƙona kanshi ne kamar fitila ne. Ya ce na ma ji daɗi zan ibada na. Ya kulle kanshi to ya ta ibada abin shi. Shi kuma wani almajirin Shehu Tijjani mai karantarwa ne, in ya gama karantarwa da yamma sai tashi ya je bayan gari kamar nan inda ake fita a garin, sai tsaya wurin. Shi kuma taba yake sayarwa. Sai ce wa zai sha taba? A almajiran shi in sun ƙetaro sai su ga malam ne kake sai da taba. In ya ga almajiran za su je makaranta da littafi sai ce sai taba malam zo ka sai taba. Kai abin yana ɓata musu rai. Ashe shi an wakala shi ne, duk taban shi da yake siyarwa magani ne, duk mashayin taban in sha taban shi ya daina sha kenan. Shi yasa Larabawa suke cewa lisanu kai sautuka, kada ka ga wani mutum yana wani abu ka zarge shi, baka san matsayin shi ba. Ga wani waliyi Shehu Abu Yazid Bustami mai ɗaukaka ne a zamanin shi kamar Shehu Ibrahim. Shi sai je gidan karuwai da daddare ya kwana a gurin. Sai wata rana ya je gidan karuwai sai ga wata karuwa budurwa, ta karuwa yarinya ce kyakkyawa, ga ta fara ga ta da tsayi. Sai shiga ɗakinta ya yi tsada da ita, sai ya biya ta. Da ya biya ta ya ce to na biya ki wata, ta ce ka biya ne. Ya ce menene? Sai ta ce yau wannan dare. Sai ya ce zan yi. Ita tana kan gado tana jiran shi. Sai shi Abu Yazid al-Bustami sai kalli ga wasu Allah ko ya ta sallah. Sai ta ce dalla malam nan ba wurin sallah bane. Sai ce ban biya ki ba. Ta ce ka biya ni. Sai ce ai na wani in yi abin da na ga dama. Sai Abu Yazid al-Bustami ya ce to abin da na ce ki yi za ki yi? Ta ce zan yi. Sai ya ce to sai shi sai cire rawanin shi sai shimfiɗa a ƙasa. Sai ce to zo zo ki same ni na inda nake. Da ta zo tana tafiya sai ta yi duk kafa ɗaya, sai ce Allah wannan halittan ka ne, ka ba ta kyan halitta, ya Allah ka ba ta kyan baɗini, Allah ka ba ta kyan zahiri. Ta yi taki na biyu sai ce Allah ka gyara zuciyarta ka raba ta da wannan. Ta yi taki na uku sai ce Allah ka jefa mata imani. Ta yi na huɗu ya ce Allah ka raba ta da gidan nan. Da ta zo gurin shi sai ce ta ya nawa ne wannan daren? Ta ce kai ai ni yanzu tsoron Allah ne a zuciya na, ba zina ba, ni yanzu kaga na ma bar gidan nan kenan, yanzu zan bar gidan nan. Sai ta bar gidan ta gudu ta tafi. Tun daga ran nan ta daina zina saboda karaman shi Abu Yazid al-Bustami. Sai shi Abu Yazid al-Bustami sai ce mata to ina kuɗi na? Sai ce ni ta wannan ni kuɗin kamar tsoron ci nake yi saboda kuɗin datti ne. Sai ce a ki ce na baki. Ya bata. Tun da wato waliyi da ka gan shi akwai keta hankali. Wallahi wani waliyi wata rana an cika a masallacin juma'a, za a yi sallar juma'a, ga wani mutum a kusa da shi nan. Sai wannan mutumin da yake kusa da waliyin yana jin fitsari, yana jin kunya yadda zai keta mutane ya je masallaci, ya rasa yadda zai yi. Waliyi na kusa da shi, shi wali haka yayi da rigar shi, dama yayi haka, sai haka, sai ya rufe kan wannan mutum makwacin shi. Yana rufe kan shi kawai sai mutum ya gan shi gashi a bayi ga buta, ya ɗauki ruwa ya je ya yi fitsari, ya dawo ya yi alola. Yana gama alolan sai wali ya haka,